To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta bakin sojojin Khatimul Anbiya sun fitar da sanarwa ga baki ɗaya ƙasashen da suke cikin Middle East ga baki ɗaya, kai har ma wayanda ba sa cikin Middle East, in dai sun shafi wannan yankin ga baki ɗaya, ba wai iya ƙasashen Larabawa kaɗai ba. Dukkan ƙasashen da suka tabbatar da cewa suna boda da Jamhuriyar Musulunci, ko ta nisa ko ta kusa, in dai a wannan tsagin suke, Jamhuriyar Musulunci, wato sojojin Jamhuriyar Musulunci sun fitar da sanarwa cewa suna kira ga 'yan ƙasa, duk wata kadara ko kuma bara na sojojin American, ko kuma kadara ko ta kasuwanci ne, ko ta kere-kere ne, ko kuma ta wani kamfaninnika ne, duk wata kadara wata ta keɓanci ƙasar America da kuma sauran ƙasashen da ba sa jituwa na yankin Europe kenan, musamman Ingila, to duk wani ɗan ƙasa nisanci wannan ƙasar sama da mita 100, sama da mita 100. Ba a so tsakanin ka kai da shi, in aka kai da shi din ana buƙata nisan ya zama nisan mita 100 ne kawai, duk wani ɗan ƙasa. Kuma wannan karan bata cire kowace ƙasa ba, Turkiya ne, Masar, har Misira, sauran ƙasashen ne ga baki ɗaya, Azerbaijan ne, a Pakistan ne, duk wata ƙasa wanda da ta tabbatar da cewa akwai ba da ɗin sojojin ƙasar America a ƙasar, kuma akwai kadarorin ƙasar America a ƙasar, kuma sannan ƙasar tana yankin nan, Pakistan ne, Turkiya ne, a Azerbaijan ne, sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya ne, ba a ma magana ƙasashen Larabawa, har da Turkiya da Masar a ciki. Sun ce duk wani ɗan ƙasa, in dai ka san kai ɗan ƙasa ne, ko kuma kana aiki a kamfanin da ka tabbatar da cewa yana da haɗi da ƙasar America ko Ingila, ko kuma kana aiki a kusa da barrack ɗin, ko kuma gidanka a kusa da barrack ɗin yake, to ka yi nisan mita 100, ka yi nisan mita 100. Abu da suka faɗa kenan, wanda ana tunanin cewa yaƙi zai ƙara dawowa ɗanye, za ta ƙara ragargaza su, musamman yadda Jamhuriyar Musulunci suka ta gano rauninsu, inda Trump yanzu ya rasa inda ya rasa ƙasar da zai kama domin a zo a zauna zaman sulhu, kuma zaman sulhun na gaskiya. Neman zamewa yake, abin ya gagara, nema yake jawo ƙasashe ciki, kowa yana ja, nema ake ma mai da ƙasar mamayen ta kanta, ƙasar mamayen tana ja, duk da dai mun san da cewa dole ita ma sai an kai mata hari a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya gaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai, a haɗa da su a gama da su ga baki ɗaya. Ku je manhajan Play Store da Allah ku sauke Sauki a Sauki Global Data, yana da sauƙin data da kuma sauran abubuwa ga baki ɗaya na harkar rayuwa, NEPA ne, wuta ne, duk.
Dama ni na san hakan za ta faru. Dama na san za a zo wannan gurin, saboda mai lafiya ba zai yi wannan abubuwan da Donald Trump yake yi ba. Idan ba ku manta ba, jiya da daddare na kawo muku wani bidiyo inda Donald Trump yake yana tsaye ya faɗi, yana tsaye ya faɗi. To sai ga shi wata gidan jarida sun fito da bayanan wani babban likita da ya bincike akan lafiyar shi Donald Trump din. Trump yana dab da ya mutu. Ma'ana rashin lafiyansa ya yi ƙarfin da yanzu Donald Trump yana wari, wanda duk mun san da wannan, bincike na baya sosai ya nuna wannan abubuwan. Trump yana wari, dan kuma yana tafi yana yoyon fitsari, abubuwa da rashin lafiya sun mishi yawa. Alhaji, ba wanda zai iya, ba wani ɗan adam ɗin da zai karɓi pressure ɗin da ƙasar Iran ta ɗora mai ya zauna lafiya. Ko ba duka ba zagi, wannan pressure ɗin sai ya ɗora ma cututtuka, har hawan jini zai sama, hawan jini zai sama, saboda ka zo ne, mutum ne wanda kai shekaru kana zaluntarsa, sai ya zo yanzu ya dawo da wani mugun ƙarfi wanda baka taɓa tunani ba. An kai kuma kana so dole sai ka nuna wa duniya nasararka, ta yadda kuma su ba za su taɓa bari ka nuna wa duniya nasarar nan taka ba, saboda yanzu su already sun san su waye, suna shiri ne mu wannan lokacin. Yanzu kuma lokacin da za su nuna wa ƙasar Amurka ba kowa ba ne, ƙasar Amurka ba wata ƙasa ce ba wacce za a ce za ta iya wa ƙasa yanda ta ga dama kuma ta ƙyale ta, sai in ƙasa ta ga daman ɗaukan wannan shitin. Kun gane? Su wannan pressure ɗin da suka yi wa Donald Trump yawa, yana karɓan matsa ga barazana. Kuna ganin ana cewa barazanan da yake karɓa a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka, yana karɓan barazana ga wayanda ya zama na su suke controlling nashi, ga wanda suka tsani ƙasar Iran. Yana karɓan barazana, yana karɓan challenges over challenges sun mishi yawa. Ka gane? Ga kuma waɗanda su kuma fasa son yaƙin, su kuma suna sa mai pressure na dole ya dakatar da yaƙin. Sannan in ya dakatar da yaƙin fa, sai ya kawo nasaran da ya baje ta a faranti, ya ma duniya bayani nasaran da, saboda yaƙi Amurka tana yaƙi ne akan nasara da samo kuɗi da ƙwato kuɗin ƙasa ko man fetur ɗin ƙasa ko ne. Dole in ka gama yaƙi sai ka kawo musu nasaran da ka samu. Menene Trump zai iya nuna wanda zai sa ya zarce akan kujerarsa? To yanzu gashi lafiyar ma ya rasa, yoyon fitsari, Buhari mutum yana in ka zo Saboda mun ga wannan abubuwan, akwai binciken da muka yi sosai wanda baya zaka ga mutane in suka zo, in Trump ya zo wurin su, zaka ga sun dan kare hancin su da sauransu, ko sun yi haka, maza da mata duk an yi wannan. So Trump yana cikin tashin hankali, an shi ya jawo kansa, shi ya jama kansa. Duk wanda ya ce ƙasar Isra'ila zai goya ma baya, duk duniya ta san ƙasar Isra'ila azzalumin ƙasa ce. Wallahi haƙƙin mutanen da kawai Netanyahu ya kashe ba zai taɓa bari Netanyahu ya zauna lafiya ba. Wannan haƙƙin da ya kashe, ka zo ka goya mai baya. Mutum ya kashe wa'annan adadin mutanen, ka zo kana tsoho tukui tukui, ka zo ka goya mai baya, and still kuna so ku ci gaba da ɗora daga inda kuka tsaya. Yanzu ya zame jikinsa a faɗan, yana fuskantar nashi challenges ba. Netanyahu kasan nashin matsalolin da yake fuskanta yanzu haka a nan a gida. Yanzu ƙoƙarinsa ya za a yi dawo kan kujerarsa shi ma. Sannan in kashe kashen zai ci gaba da ya ci gaba da kashe kashen. Gashi ƙasar Iran yanzu ya tabbatar da ƙasar Iran ta fi ƙarfinsa. Ya zai yi in za a rushe Amurka da ƙasar Iran, ya zan yana da kan kujerarsa, zai ci gaba da yaɗa manufarsa, zai ci gaba da kashe mutane. Kuma zai taɓa samun nasara ba a wannan abu insha Allah. Wannan nasarar ba zai taɓa yin ta ba. Nasara ta Iran ce bi idinillahi ta'ala. Nasarar ƙasar Iran ce, saboda su suke yin yaƙi domin gaskiya, su suke yin yaƙi domin kare 'yancinsu da jininsu da dukiyansu da rayukansu da addininsu. Su za su yi nasara insha Allah, suna kan nasara. Nasarar ƙasar Iran yanzu tana nunawa kusan kaso 90 na yaƙin nan Iran ta yi nasara a kan shi. Kaso 10 ne shi kansa ba nasarar Amurka ne ba, shi ne ake kan tattauna a kan shi. Shi kansa ba nasara ne ga ƙasar Amurka ba. Wannan shine. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan na ci gaba da bi ta kansu. Allah ya samu dace.
Shugaban ƙasar Amurka Trump a halin yanzu ya fara rasa ƙwarin gwiwa akan yiwuwar samun sasanci kan rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar Iran da Amurka, wanda hakan yake alamtawa Amurka cewa tattaunawar sulhu ba za ta kai ga haifar da samun nasara akan wannan rikici ba. A cewar kafar watsa labaran ƙasar Amurka WSJ, ma'ana Wall Street Journal, ta bayyana cewa Trump yana nuna damuwa akan sauƙaƙa wannan rikici tsakaninsa da ƙasar Iran, kasancewa a halin yanzu tashin hankalin yana shiga watanni na biyar tun biyo bayan barkewar rikici tsakanin ƙasashen. Rahoton ya ambato wani babban jami'in ƙasar Amurka wanda ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya fara nuna shakkarsa akan ko yiwuwar tattaunawar sulhu za ta kai ga samun zaman lafiya tsakanin ƙasar da Amurka. Majiyar ta kuma ambaci cewa shugaban na Amurka Trump yana cikin yanayin ɗaukar fansa, ma'ana revenge mood, wanda aka bayyana cewa dukkanin yunkurin samun sasanci matuƙar ya karye, to akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta ɗauki wasu tsauraran matakai akan Iran. Sai dai har kawo lokacin kawo muku waɗannan rahotanni, fadar White House ta mulkin ƙasar Amurka bata fidda ƙarin bayani akan waɗannan rahotanni ba. Hakanan shugaba Trump bai furta da bakinsa cewa yana cikin yanayin da aka ayyana da revenge mode ba, ma'ana yanayin ɗaukar fansa. Rahoton dai yana zuwa yayin da al'amuran tashin hankali da rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ke ci gaba, yayin da dukkanin ɓangarorin guda biyu ke ayyana kai martanin soji a tsakanin ƙasashensu, inda ake ci gaba da zargin juna da kuma nuna wa juna yatsa akan rikicin da yake tafiya. Abin da tambayar a nan shine, kana ganin akwai yiwuwar samun sasanci ta hanyar warware wannan takaddama cikin ruwan sanyi ta hanyar tattaunawa tsakanin Iran da Amurka, ko kuwa dai rikicin zai ci gaba ta hanyar kaiwa wani mataki wanda ya wuce haka faɗi? Me ra'ayinka?